Yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 16. A wannan karan za mu tattauna game da ci gaba da yaƙin makamashi tsakanin Iran da Amurka, inda za mu ji da Iran ɗin da Amurka sun yi wa juna mummunar ɓanna. Duk da cewa Amurka ita ce ta fara, amma Iran ta yi babban aiki gagarumi wanda ya tashi hankalin duniya, har ta kai ga Netanyahu ya barranta kansa daga harin da Isra'ila ta kai wa wato Iran, yana neman wato a kawo ƙarshen kai har-har akan matatan man fetur. A taƙaice dai Trump ya fito fili yana neman sulhu, amma da sunan wato hani ga Netanyahu da kuma gargaɗi ga Iran. Wannan shine muhimmin abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. A yau ne muka gabatar da wato zango na farko na wanda kuma akwai zango na biyu, wanda duka zangunan an yi su ne a gurare mabambanta, inda muka yi rabo ga gidajen marayu sama da 100, muka raba musu abincin sallah da kuɗin cefane, kamar da muka raba wa marayu sama da 100 kayan sallah. Haka zalika wannan rabo wanda ya wakana bai takaitu a iya rabo na hannu ba, mun yi rabo ta hanyar ture-ture ta yanar gizo, inda ta ainihin bankuna, inda muka tura wa wasu adadi da bamu san ba mu ainihin kayyade adadin mutanen da muka yi wa wato transfer ba, tsakanin waɗanda aka turawa su yi abincin sallah da waɗanda aka turawa su yi ɗinkin sallah. Wannan duka bisa falala Allah subhanahu wata'ala da ni'imarsa ga waɗannan marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Sannan ku muna jinjina, muna godiya. A jiya muka yi muku update na kasafin kuɗaɗe sama da miliyan 1 wanda za a kashe a wannan rabo na yau. Wannan na yau kenan, banda abubuwan da aka kashe a cikin wato watan Ramadan. Ba shakka kun taka rawar gani wajen tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. A bisa ƙididdigar da muka yi daga shigowar Ramadana zuwa yanzu, gidajen da suka amfana sun haura 800, sun doshi gidaje 900. Waɗanda suke gidajen marayu ne sun amfana da wannan tallafi, tsakanin waɗanda aka ba abinci kai tsaye, kayan sallah kai tsaye, kuɗin kashewa kai tsaye, da waɗanda aka yi musu transfer. Ba mu ce kuɗaɗen da aka kashe ba, sai daga baya a wani shirin insha Allah ta'ala za mu faɗi total nawa aka samu a cikin wannan watan na Ramadana, nawa aka kashe insha Allah ta'ala a cikin shiri daga ba za mu yi bayanin wannan. Yana da matuƙar kyau mu nuna muku yadda rabon ya wakana, inda muka ga za ku ga marayu suna shiga suna karɓar ɗinkin sallah, wanda ba mu ba su atamfofi ko yadiddika marasa daraja ba. An samu kwatin masu kyau, an yi ɗinki, an ɗinka masu daraja, yanda ko da yaro yana da uba dama irin wannan zai ɗinka. Sannan ba mu ba su ba ɗinkake ba, mun yi ƙoƙari mun samu tailoli sun ɗinka an biya su, inda muka aiwatar musu da wannan rabo. To wani abu kuma da zai ƙara faranta muku, adadin bai tsaya iya inda aka tsaya ba yanzu, saboda wasu da suka rasa, saboda na ɗaya dai an samu wasu 'yan tsirari, duk da ba su fi mutum biyar ba, ba su samu ba. Sannan mun samu kira daga wasu waɗanda aka ce ba ma su kwata-kwata ba su sa ran ɗinkin sallah ba a wannan shekarar. To alhamdulillah akwai wadatattun kuɗaɗe da zai isa a yi musu suma. Mun karɓi sunayensu, za mu yi ƙoƙari su ma za mu ɗinka musu, duk da yake ba za su iya samu a gobe ranar sallah ba, sai dai a satin sallah ɗin. Wannan duka daga cikin ni'imar wato Allah subhanahu wataala. Sannan kuma wannan hoɓɓasa da wannan jajircewa da ƙoƙari da kuke wajen ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi yana sa ina ƙara samun natsuwa da cewa har yanzu akwai mutanen kirki a wannan lokacin, lokacin da yake cike da fituntunu, mutane suke da son duniya. To akwai wasu salihan bayi, ma'abota alkhairi, ma'abota jin kai, waɗanda suke neman yardar Allah, suke neman tsira a ranar gobe alkiyama, suna ta ƙoƙari suna irin wannan aiki. Madalla da ku, madalla da ku. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarku da ta zuriyar ku albarkacin wannan babban aiki da kuke. Ba tare wata lokaci ba, bari mu nuna muku bidiyon yanda wannan rabo ya wakana.
Ne daga dai Al-Furqan Alhuda TV. Wannan shinkafa ce gashi da kuɗin cefane. Kuma kuɗin cefane. Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah ya saka da marayu da kuma gidajen marayu sama da mutum 100 da kuma sauran. Yawwa, ga shi na an ba. Wallahi Allah.
Naka ne ko?
Yawwa, wannan gashi nan.
Haka zango na farko ya wakana a wannan yankin, inda kuka ga marayu da yara da manya sun zo sun karɓi tallafin kayan sallah da abinci da kuɗaɗen cefane. Ba shakka wannan al'amari ya yi kyau sosai da sosai, an samu lada. Allah Ubangiji ya ƙara arziki da lafiya da nisan kwana. Muna ƙara jinjina ga dukkan waɗanda suka saka tallafi a cikin wannan gidauniya mai albarka. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba ta ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Hare-hare suna ci gaba da wakana tsakanin Amurka da Iran, inda a halin da ake ciki yanzu Iran ta kai wani hari mafi muni, ko a ce wasu hare-hare, domin ba hari ɗaya bane, a gurare daban-daban mafiya muni, wanda wato harin na Iran akan Qatar ya lalata sama da kaso 17% na adadin man fetur ɗin da ake fita ko iskar gas wacce Qatar take fitarwa. Wannan ɓanna da Iran ɗin ta yi wa ƙasar Qatar ta haifar da mummunar asarar manya-manyan kuɗaɗe da sun kai kimanin dala biliyan 20. Dala biliyan 20. Ba shakka wannan ba ƙaramar ta'asa bace Iran ta yi wa Qatar da Amurka. To me wani tasiri wannan harin na Iran yayi? Tasirin da hakan yayi shine wato ya jefa wato tattalin arzikin Turai a cikin barazana. Ya jefa wato kayayyaki da ake shigar da su cikin Turai halin alaƙaƙai, in ji Bahaushe. Kamar yadda shugaban kamfanin Qatar Energy da kansa ya tabbatar da haka, kayayyakin da ake shigar da su Turai sun shiga cikin mawuyancin hali. Wannan a iya Qatar kenan, idan an hada da wasu ƙasashen tofa abin ya girmama. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya girgiza, ya girgiza, inda ya ce ya daka tsawa ga Benjamin Netanyahu akan cewa kada su sake kai hari akan tashar iskar gas da ke kudancin Fars ta wato Iran. Ita wannan wato tashar iskar gas ta Iran, Trump yana so wato Donald Trump, wancan mutum Netanyahu ya daina kai mata farmaki. Duk da cewa Trump din ya ce wai Netanyahu fasata yi, don haka ya gargaɗe shi akan kada ya sake maimaita haka. Sai dai Trump din ya dawo ya gargaɗi Iran cewa idan bata daina kai hare-hare akan matatun su ba, za su lalata matatun man fetur Iran na Iran gaba ɗaya. To yan masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, wannan rikici ne tsakanin Amurka da Iran wanda Isra'ila ce ta ƙara rura wutar rikicin. Wannan harin da ake magana akai, Isra'ila ita ce ta tsokalo Iran, Iran kuma ta yi martani. Da farko Iran ta kai hari akan matatar iskar gas ta South Pars da ke Iran, wacce wannan ita ce mafi girman matatar iskar gas da ake da ita a duniya. Wannan hari ya yi ɓanna ga Iran. Iran ta fusata, sai ta tashi mai da martani. Da ta tashi sai ta lissafa inda za ta kai hari. Guri na farko, matatar iskar gas ta Haifa ta Isra'ila, ita ma matata ce mafi girma ta Isra'ila. Ta kai hari akan matatar kuma ta yi ɓanna. Sannan sai ta lissafa wasu ƙasashe da Amurka take da alaƙa da matatun iskar gas ɗinsu, waɗanda sun haɗa da Qatar da Saudiya. Haka zalika haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta kai musu miyagun hare-hare, miyagun hare-haren da suka yi wa matatun iskar gas ɗinsu ɓanna. To wannan shine ya janyo Trump ya girgiza. Idan a Qatar kaɗai an ce kaso 20% ya haifar da wato asara na adadin iskar gas da ake fita da kaso 20%, ya kuma janyo kayayyakin da ake shigar da su Turai sun shiga cikin mawuyancin hali. Kai ba ma iya wannan ba, har ya janyo hauhawar man fetur cikin ƙanƙanin lokaci. An ce duka cikin 'yan awanni an samu hauhawar farashin iskar gas da kaso 35 cikin ƙanƙanin lokaci bayan kai harin da Iran ta yi. Haka zalika ya janyo rufe manyan matatun iskar gas a yankin Gulf domin gudun kada har-harin su ritsa da su. Ba shakka wannan yana nuna yadda fitina take tasowa karama ta zama babba. Ba shakka idan har ba aka kawo ƙarshen wannan yaƙi da wuri ba, zai iya jefa duniya a cikin mawuyancin hali, domin yadda ake rufe matatun iskar gas, ake rufe na man fetur, fetur yake hawa, gas yake tashi. Wannan yana nuna cewa duniya tana fuskantar tsada mafi girma a daidai wannan lokacin. Ba mamaki wanda yake rayuwa a ƙasashe irin su Najeriya, idan abin bai tsaya ba, bayan dama Najeriya an gina ta akan cire tallafin man fetur da nufin wato fetur ɗin Najeriya ne wa kansa kasuwa a farashi a kasuwannin duniya. Dole ɗan Najeriya zai siye shi daidai da farashin kasuwannin duniya ba tare da tallafin ƙasa ba, wanda ma tallafin da gwamnati take sa ne yake sa komai ya tashi a duniya muke siya da sauƙi. To fa yanzu yanayi ya nuna cewa ta yiwu nan gaba ɗan Najeriya sai ya sai litar man fetur sama da ₦2,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine bala'in da wannan yaƙi yake neman jefa ƙasar mu. To banda wannan ma da sauran ƙasashen duniya, wannan ya janyo wato ƙasashen sun fada cikin fargaba, an samu hauhawar kayayyakin masarufi. Ban ji cewa Trump ya yi martani game da wannan harin na Iran, sai dai martanin nasa gargaɗi ne ga Donald Trump kawai, a ga wancan Benjamin Netanyahu, cewa kada ya sake kai harin. Wannan me yake fassarawa? Ba shakka yana fassara cewa Amurka ta girgiza kuma Amurka ta tsorata. Amurka tana so wato kada Iran ta ci gaba da kai hari akan matatun man fetur ɗinsu, domin hakan zai jefa ƙasashen su a cikin matsala mafi girma. Sai dai ta haɗa da shagwabe mai kama wanka, za a yi wa Iran barazana cewa in ta ci gaba da kai hare-hare kuma kaza zai faru. In ba tsoro ba, a cire dakatar da Isra'ila da kai harin mana. To tunda aka hana Isra'ila, sannan aka ce Iran ita ma kar ta sake, wanda ya nuna cewa ana jin tsoron Iran ɗin ta kai farmakin. Ba da haka ba da sai a ci gaba da kai mata kuma a ce ita bata isa ta kai ba. Wanda ya nuna ƙarfin da Iran ta yi da yanda ta zame musu alaƙa. Wani abin mamaki ma, Donald Trump ya fitar da wata sanarwa cewa shi fa ba da hannunsa aka kai harin ba, ba shi ma da masaniya a kai kwata-kwata. Duka wannan yana fassara maka yadda cewa Iran ta gawurta, ta zama dodo, ta ci dubu sai ceto, in ji masu magana. Sai masu kallo, Allah muku rahama, bari mu cike muku da wata hira da aka yi a Rahama Radio da Malam Abdulrahman da a wajen Professor Muhammadu Sani Umar Musa game da Gabas ta Tsakiya. Tsokaci ne na ilimi mai matuƙar tsada, bincike ne mai zurfi game da Gabas ta Tsakiya da halin yaƙe-yaƙe da yankin yake ciki da makircin Turawan Yamma game da yankin da miyagun shirye-shiryen su. Ba mu samu dama mun kawo muku wannan hirar ba saboda shagaltuwar mu da wasu al'amuran. Za ku ga aikace-aikacen mu ba su gudana yadda ya kamata ba. Ko da ka kalla a wata tashar, yana da kyau ka maimaita saboda alkhairai da ke cikin maganganunsa. Allah ya saka masa da alkhairi.
Yankin Gabas ta Tsakiya asali kusan kalma ce ma wacce ta samu asali ma daga wurin Turawan mulkin mallaka, lokacin da suke ƙoƙarin daddatsa shi yankin gabas ɗin, tunda Bature idan ya kalli ɓangaren Musulmai yakan kira shi da gabas, kasancewar nan ne kusan gabashin duniya, yayin da shi kuma yake kuma ɓangaren yamma, shi kuma yake kuma ɓangaren yammacin duniya. To asalin shi kansa kalmar Gabas ta Tsakiya ɗin kusan kalma ce wacce kusan take da alaƙa da mulkin mallaka, sakamakon yadda ya daddatsa gabas ɗin lokacin da ya mallake wannan yankin gaba ɗaya, inda sai ya yayyanka, inda daga nan kuma sai ya kasance kuma dan cibiyar Musulunci, ƙasashen da suka shafi ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen da suke makotaka da su, sai ya zamanto yana kiransu da Gabas ta Tsakiya. Idan ya ce gabas ta can nesa, to yana nufin irin su Pakistan, irin su India, irin su China da sauransu. Idan kuma ya ce kuma Gabas ta Tsakiya, to galibi yana nufin ƙasashen Musulmai ne. So yankin, kamar yadda na faɗa, kusan ya ƙunshi ƙasashen Laraba, mafi aksarin ƙasashen Larabawa, ƙasashen Gulf, ƙasashen Masar, ƙasashen Sham, wato Syria kenan, Palestine, Lebanon da Jordan da sauransu. Sannan kuma sukan haɗa da Turkiya. Wani lokacin sukan sa Turkiya, wani lokacin kuma akan cire Turkiya, wani lokacin kuma har akan ma shigo ma har da masu Pakistan a ciki, haka nan akan saka Iran a ciki. So shine wannan dai a taƙaice shi ake nufi da yankin Gabas ta Tsakiya, kuma yakan caccanza, wata rana a ƙara wata ƙasa, wata rana kuma a kuma cire wata ƙasa. Shi kansa wannan yanki ta gabas na Gabas ta Tsakiya ɗin yana da muhimmanci mu san amfaninsa da tasirinsa a duniya, wanda hakan ta sa ake yawan samun rigingimu a wurin. Yanki ne wanda zaka iya cewa kusan kamar shine cibiyar duniya, nan ne kusan kamar mahaɗa ta duniya tsakanin gabas da yamma. Wanda ya taho daga yamma idan zai je gabas cikin sauƙi, to kaga sai ya ratsa ta wannan yanki ta Gabas ta Tsakiya. Haka nan wanda ya taho daga gabas idan zai tafi yamma, to hanya mafi sauƙi, to kuma kaga sai ya ratsa ta shi wannan Gabas ta Tsakiya din. So yanki ne wanda yana da muhimmanci a duniya, kuma shine kusan tsakiyar duniya. Duk wanda yake so ya mallaki duniya ko ya tasiri a duniya, to dole sai ya kama wannan yankin. Shi yasa za mu ga kusan dukkanin a tarihi, dukkanin dauloli da muke da su a tarihi wanda kusan suka mallaki duniya, kama daga daular Farisa da Rumawa, har aka zo ga daulolin Musulunci, har aka zo ga Turawan yau, Ingila, Faransa, aka zo ga Amerika. So za ka ga cewa kuma kowa ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya mallaki wannan yankin. Wani lokacin kuma ka ma har ma ana ma rigingimu ma tsakanin wasu manyan ƙasashe waɗanda suke ganin cewa ikonsu ba zai tabbata ba a duniya, dole sai sun mallaki wannan yanki. Yanki ne yana da tasiri ta ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, kasancewar cike yake da albarkatu na ƙasa da kuma ƙasa mai kyau ta noma, da kuma abin da ya shafi irin su fetur da sauransu. Ɓangaren kuma siyasa kuma da kuma ƙarfin soja, kamar yadda na faɗa, kusan wanda yake so ya mallaki duniya dole sai ya mallaki wannan wurin. Kasancewar kana can ƙarshen duniya, ko ka mallaki iya Afirka kawai, ko kuma kana can America ko Australia, ba zai baka iko ga dukkanin, ba za ka iya mulkar duniya ba gaba ɗaya. Amma kuma wanda kuma ya kuma kama wannan wurin kuma ka zai zama to kamar ya kama zuciyar duniya ne, domin nan ne manyan hanyoyi wanda suke sada duniya da ma junanta. Shi yasa zaka ga kamar irin su Ingila tana can ƙarshen duniya, amma kuma kaga haka kuma ta zo ta jibge sojojinta a wurin, ta kuma mallake wurin bayan yaƙin duniya na ɗaya. Haka nan irin su Faransa, haka nan irin su Amerika a yau, wanda kaga tana can ƙarshen duniya. Haka nan irin su USSR, wanda suka dinga artabu da Amerika kan cewa lallai sai ta shigo wannan yankin. So wannan shi ta ɓangaren addini kuma a taƙaice shine saboda nan ne kusan cibiyar manyan addinai da ake da su, musamman ma a wannan zamanin waɗanda suka fi tasiri. Addinin Musulunci, kamar yadda yake sananne, nan ne asalin tushensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Musulunci kusan daga tsibirin Laraba ya fito, wanda shi ma a nan Gabas ta Tsakiyan yake. Hakanan kuma irin su yankin Sham, irin su abin da ya shafi Palestine da sauransu, wanda kusan nan ne daman nan ne kusan cibiyar Musulunci a yau.
Kuma har yau duk wani canji da za a samu a duniyar musulunci a tarihi, to kuma dole ya faro daga nan. Duk wani sauyi wanda za a samu, in dai ba daga nan ba, to kuma za ka ga baya wani tasiri sosai a duniyar musulunci, dole sai a nan. Haka nan Kiristanci su ma, idan ka ɗauka, za ka ga cewa asalin addinin Kiristanci daga nan ya samo asali, kafin nan daga baya kuma ya koma Turai, amma nan ne asalin tushensa. Wuraren da suke ganin cewa wurare ne masu girma, masu daraja, masu tsarki, kusan duk a nan suke. Haka nan shi ma addinin Yahudanci, shi ma kusan nan ne asalinsa da makamancinsa. To shi yasa wuri ne wanda yana da daraja da kuma kima a ma wurin al'ummomi da dama. Shi a musulunci ma akwai al'amura da dama ma waɗanda ma ƙarshen zamani ma duk ma za su faru ma a ma shi wannan yankin, kama daga abin da ya shafi saukowar bayyanar Mahadi, saukowar Annabi Isa, yaƙin Yajuju wa Majuju, yaƙin ƙarshe da za tsakanin musulmai da Rumawa, tashin alkiyama da mai abubuwa dai da dama dai, kusan duk a nan za su faru. Su ma kansu, su ma sauran addinan, musamman Yahudanci da Kiristanci, su ma kusan wanda yake bibiyar rayuwarsu ta, ko kuma ka ce yadda suke kallon ƙarshen duniya da yadda zai kasance, to zai ga cewa kusan yawancin al'amuran da za su wakana suna suranta cewa za su wakana ne a shi wannan yankin, musamman ma yaƙin ƙarshe wanda suke yawan maimaitawa, yaƙin Armageddon, wanda ko a kwanan nan wannan yaƙe-yaƙen da ake, yaƙin da ake tsakanin Rasha da tsakanin ita Iran din da ƙasashen su Amerika da su waɗannan, duk suna yawan ambatan wannan yaƙin. So yanki ne wanda yana da daraja sosai, kuma ba mamaki idan an same shi a hargitse ana wannan tashiwa wannan din, saboda wuri ne wanda nan wanda ya mallaki wurin, to kuma kaga kuma shine ke determining cewa shi yake mulkar duniya. Kuma kasancewar kuma akwai al'ummomi, kuma akwai gasa, to kuma dole za ta samun tashin tashina. Gaba da tambayar da ka ce me yasa Iran take ƙoƙarin lalle sai ta nuna tasirinta a iko, za a iya cewa ita Iran, musamman ma bayan 1979, kusan ta zo ne da wani shiri nata. Shirin nata kusan yana da alaƙa ne da abin da ya shafi addini da kuma abin da ya shafi kuma kamar ita kanta tarihin ƙasar. Za ka iya cewa kamar irin tarihi na kamar irin national tarihi na ita ƙasar. Ɓangaren addini shine ita Iran, kasancewa ta tana kan mazhabar Shi'a, wanda wannan mazhabar kusan karni na 9 miladiya, karni na 9 hijira, karni na 10 hijira, wanda ya daidai da karni kusan na 15 miladiya, lokacin kusan wannan mazhabar ta mamaye wannan yankin. So tun a wannan lokacin ƙasar take ƙoƙarin ta ga cewa ta zamanto tana da cin gashin kanta. Dan hasali ma malamai ma suna ma fassara cewa ma daga cikin dalilan da yasa sarakunan daular Safawiya, wanda ita ce daula da ta mallaki a Iran din a karni na 10 hijira, wanda ya daidai da karni na 15 miladiya, yana daga cikin dalilan da yasa suka rungumi mazhabar Shi'anci, tunda asalin su ba Shi'a ba ne ba, asalin su sufaye ne, amma akan mazhabar Shafi'iyya. To abin da yasa wai suka juya suka koma mazhabar Shi'a, saboda hadda ma akwai dalili na siyasa inda su suke su zamanto suna cin gashin kansu, tunda idan suka ce su sunna ne su, to kaga za su kasance ƙarƙashin tasirin khilafa Uthmaniyya kenan ko kuma Abbasiyya, kafin daga ba Uthmaniyya su karɓe su. To kaga zai zamanto kenan ba su da wani tasiri, za su zamanto kamar irin yan rakiya ne kawai. To su kuma duba da yanayin tarihin wurin, ana ganin cewa wuri ne wanda kusan shekara 3000 baya wuri ne wanda a duniya dole in zaka faɗi lamba ɗaya, lamba biyu, sai ka kawo wannan daula ta Farisa. Daula ce kusan wacce kusan ta yi faɗi sosai a duniya. Ba iya Iran ɗin yau take mulka ba, ta mallaki wurare da dama, ƙasashen da ake kiransu da ƙasashen Asiya ta Tsakiya, kusan galibi duk suna hannunsu, har zuwa iyaka ga kan Rasha. Akwai lokacin ma da har yankin Sham ma ta mamaye, sanda suka dinga gwabza da Ruma. Wata rana Ruma su yi nasara akan su, wata rana su ma su mai nasara akan Rumawa. So akwai wannan tarihin, har yanzu suna jin sa, suna jin cewa ya kamata a ce wannan rawar da suka taka a baya, ya kamata a ce an sake maimaita wannan rawar, kada su kasance ƙarƙashin rigar wani, kada kuma su kasance kuma ƙarƙashin kuma ikon wani. Wannan in ka koma a tarihance kenan. To abin da ya zo kuma sai kasance kuma bayan 1973, juyin juya halin da aka samu a nan Iran din, ƙarƙashin jagorancin, ko kuma ka ce bisa jagorancin, tunda Khomeini ba shi kaɗai ba ne jagora ba dai, amma dai shine dai kamar irin fuska wacce kusan tafi fitowa a shi wannan juyin juya halin. Wannan sai ta sa shi kuma da ya zo, to shi kuma sai ya zo da ma nasa shirin. Shirin da ya zo da shi shine ƙoƙarin fitar da Iran daga ƙarƙashin iko na Turawa, musamman ma Turawan Ingila da Amerika, kasancewar kafin lokacin waɗannan ƙasashen gaskiya sun tatsi Iran sosai, saboda Iran ƙasa ce mai arziki sosai, musamman ma harkar mai, wanda a lokacin kafin zuwan Khomeini din, ita daular Bahlawiya, musamman ma ƙarƙashin jagorancin Muhammad Rida, afwan, Rida Shah da kuma ɗansa Muhammad Rida, kusan sun zamanto kusan kamar wasu 'yan sandan Amerika ne, kuma sannan sun zamanto kuma kamar irin wata saniyar tatsa ne a su wurin Tura ɗin.
Ko mai ma suka zo, to kuma sai dai kawai su ma ɗiba abin da suka ɗiba, rago kuma su kuma barwa ita Iran ɗin. Su kuma ita Iran ɗin kuma yawanci kuma shugabannin su ne suke kashe wannan kuɗin. To sai zaman to kawai dai ƙasar dai ga dai ta nan ne dai, ba ta da wani kamar irin wata manufa a duniya. Kawai su dai illa iyakaci kawai dai ana amfani da su wajen danne ƙasashen Laraba, musamman ma ƙasar Masar, wanda a lokacin Jamal Abdul Nasir yana da wata manufa wacce wannan manufar kusan kamar irin tana dan fito na fito da Turan Ingila da kuma abin da ya shafi Isra'ila da makamancin haka. So don haka sai zaman to kawai amfani ake da su. Khomeini da ya zo, da kuma da ya zo ne ƙarƙashin wani juyin juya hali wanda yana jin haushin, wanda ya zo ne da cike da fishin irin amfani da ake da Iran da kuma danne 'yan ƙasar. To na haka to kuma sai zo da shirin cewa ya kamata su fita daga ikon Amerika, ya zama to suna suma da nasu cin gashin kan nasu. To cin gashin kan nasu, to kuma dole zai sake nan su ma su yi ƙoƙari su yi tasiri a nan yankin Gabas ta Tsakiya. Da kuma dama a sunna ta tarihi, dama ta ma kowace daula, daula ɗayan biyu ne dama: ko dai kasance tana da shiri, ko kuma ya kasance kuma tana kuma shirin wasu. To kaga dan haka duk wata daula inda bata da nata shirin da kuma nata tsarin da kuma manufar da take so ta kai nan gaba, to kuma zaka ganta ta shiga cikin shirin wasu ne da kuma amfanin wasu. Kuma duk sanda kuma ya zama to kuma tana kan wannan manufar ta kuma tsaya, to kuma abin zai dane, kuma za kuma ta da kuma tana koma da baya da baya, ma'ana za a dinga cinta da yaƙi, ana kuma mamaye ta, ana wannan. So da haka kusan wannan shine kusan manufar ita Iran din. So take ta ga cewa ta sami iko a yankin, ya kasance tana da ta cewa a yankin, ba ta so ta kasance kamar irin ƙarƙashin tasiri ko kuma iko na su Tura mulkin mallaka, musamman ma Ingila, musamman ma, afwan, Amerika da kuma 'yan sandarta a yankin, wacce kusan ita ce Isra'ila. Wannan shine dalilin da yasa suka dage cewa sai sun samu cin gashin kansu. Eh, gaskiya abin da Iran take so ta yi dole zai zama to barazana ga kuma tsaro, musamman ma ga ita Amerika din a shi wannan yankin. Saboda kamar yadda muka faɗa daman, ita daman kowace daula daman ƙoƙari take daman ta gama ita duniya ma idan ka ma ɗauke ta dama, zaka ga kullum akwai waɗanda suke fafutuka su ga sun yi sama, waɗanda kuma su kuma suke sama kuma kullum zaka ga suna fafutuka kuma su kuma su riƙe wannan saman, kuma wannan saman kuma dole ɗaya ce za ta kasance a sama. So dole za a dinga samun wannan turka-turka. Kasancewa Iran tana ƙoƙarin ta fita daga ikon Amerika a wannan yankin, dole zai zama to barazana ga ita Amerika din, musamman ma kasancewar yanki ne wanda muka faɗa yana da daraja sosai, yana da kima, wanda yake so ya mallaki gabas duniya dole sai ya mallaki wannan yankin. To kaga idan Iran ta fita daga wannan ikon, to kuma hakan zai zama to barazana ga Amerika, saboda hakan zai zama kamar zai kuma kamar tunzura sauran ƙasashe waɗanda da kila suna tsoro ko kuma ba sa kawo wannan tunanin. To amma kuma yayin da suka ga cewa kuma ita Iran din ta fita daga wannan iko da tasiri na Amerika, kuma ta iya zama wani abu, to kaga wannan zai zama to kamar irin ya kamar irin tunzura sauran ƙasashen, musamman ma manyan ƙasashe waɗanda suke wannan yankin, abin da ya shafi kamar irin ƙasar Turkiya, ƙasar Masar, ƙasar Saudiya misali. So irin wannan kuma kaga su ma za su yi ƙoƙarin su ma su ga cewa to su ma sun samu nasu wani ikon, wani kuɓuta daga hannun Tura din, wanda kaga wannan zai rage tasirin su, sannan kuma zai kuma sa su kuma ja da baya daga shi daga mulkar yankin da ma mulkan ma duniya gaba ɗaya. So da haka ba mamaki daman dan Amerika ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta ma danne Iran, saboda yin haka din barazana ce a magare ta din, kamar yadda na faɗa, zai tunzura wasu ƙasashe su ma su ma fita. So wannan shine kusan dalilin da yasa ita American take tsoron wannan yunkuri na Iran din, na ganin cewa wannan zai iya kawo matsala sosai. Kuma takan fake wani lokacin da cewa tsaron duniya, amma tsaronta ne dai, ba wai tsaron duniya ba, tunda su suke mulkar duniya. Kuma duk wani abin da zai fita daga ikon su, kaga ba za su so a ce ya fita daga ikon su ba, saboda wannan zai rage musu ƙarfi, kuma sannan zai kuma zuga wasu ƙasashe waɗanda suke da irin wannan tunanin. Wannan dai shine a taƙaice.
To, bisa bincike na hakika, menene matsayin su raguwar ƙasashen Larabawa a cikin wannan dambarwa da ake?
Eh, to ƙasashen Laraba a tarihance gaskiya yawancinsu ba sa wani shiri da Iran tun ma a da gaskiya, tun ma kafin ma zuwan Khomeini, tun ma lokacin sarauta da ake a nan Iran din, ba sa shiri gaskiya kam, tunda kamar yadda muka sani Iran kusan ta mamaye wasu yanku, wasu tsibirai guda uku na Imarat, na ƙasar Imarat, UAE kenan. Ta mamaye ina ga tun wajen 1971 haka, lokacin da aka bawa ita Emirate din yanci, lokacin da Ingila ta bata yanci. Haka nan kuma ta yi ta barazanar mamaye Bahrain, haka nan ta yi ta barazanar mamaye wasu yankuna haka a nan wurin. To tun a wancan lokacin dama can ba sa wani shiri sosai, ba sa wani shiri sosai. To da Khomeini ya zo, to kuma abin kuma sai ƙara haɓaka abu. Duk da cewa farkon zuwan Khomeini a da su kusan kamar sun yi maraba da shi, sun kuma nuna cewa mai sun kuma tattaya shi murna, musamman ma 1979 har zuwa wajen 1980. To amma kuma saboda Khomeini ya zo da wani shiri na ƙoƙarin ganin cewa ya mamaye ƙasashen Larabawa, to wannan kuma sai ta sa kuma to sai suka tsorata, inda ya zama to kuma sai suka kuma shiga ma goyon bayan Saddam, lokacin shine jagoran Iraki, wanda ya shiga yaƙi na tsawon shekara 8 tsakaninsa da nan Iran din. So don haka a tarihance gaskiya sun dinga samun saɓani, wata rana a shirya, wata rana a kuma ɓata, haka dai haka dai suka dai dinga tafiya. Don haka suna musu kallon barazana.
So amma a wannan dambarwar gaskiya su suna so Iran ta ruguje, to amma kuma ba ta wannan hanyar ba. Saboda idan aka ce za ta ruguje ta wannan hanyar, to Iran ba ita kaɗai za ta mutu ba, za ta janyo haddasu ne ma duk su mutu gaba ɗaya, za a yi mutuwar kasko kenan. To ita kuma ba ta son, su kuma ƙasashen Larabawan kuma ba sa son wannan. Duk da cewa da yawansu suna goyon bayan cewa yes, ya kamata a kawo maganin Iran, ya kamata a kawo ƙarshen ta, to amma kuma hanyar da ya kamata a bi ba irin wannan hanya bace ba ta yaƙi, wacce wannan yaƙin kuma ba zai takaita iya tsakanin Amerika da su waɗannan ƙasashe kamar na Turai ba, yaƙin zai shafe su ne gaba ɗaya kamar yadda muke gani. Akwai kuma ƙasashen da kuma suna ganin cewa za a iya zama a tattauna a kuma samu maslaha, kowa ya kasance kowa yana girmama manufar kowa, tunda Iran a yankin take, ba da za ka yi da ma ita. Iran dama can tun lokacin da aka ma halicci duniya dama a ma wurin take. So baƙuwa ce, ko a kwanki ko an so dole baƙuwa ce. To amma abin da ya kamata a yi to shine a zauna a ma tattauna a san me ya kamata domin ya zamanto an samu kyakkyawan makotaka. So akwai masu wannan tunanin, musamman ma kamar irin su ƙasar Qatar, su irin su Kuwait, suna da irin wannan mahangar. Suna ganin cewa ba yadda za a yi da Iran. In ka ce ma za ka yaƙe ta ma, ko ka gama da ma ita ko ka gama da ma wannan gwamnatin, wata gwamnatin ce za mata ma sake zuwa. Kafin wannan gwamnatin da take ikirarin addini, kafin ita gwamnatin da ba ta ikirarin addini take ikirarin aƙida ta kamar irin maguzanci na su mutanen Farisa din, ita ma din barazana ce gare su. So wannan shine dai gaskiya kan. A yanzu dai gaskiya kan dai ba sa da goyon bayan yaƙin, ba sa kuma goyon bayan abin da yake faruwa, ko da dai ana amfani da wasu al'amura wanda suka shafi ƙasashen nasu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.